Ƙwarai ko oga. To.
Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, kuna tare da TV, inda za ta muku wannan ɗaurin aure da wannan dina da take gudana ko kuma kamu da yake gudana a nan gidan Bature Umaru Sambo. Kuma a halin yanzu ga ango da amarya na an gayyato, kuma ga amaryar shi nan a ban shi kuma.
Aha, ta mu saurara mana.
A matsayina na uwar gida Alhaji Yahaya na Mai Sudan, na sayi kwalliya Alhaji Yahaya ga ta amaryarsa 200,000.
Ƙwarai. Yanzu kun taɓa ba.
Gashi nan dai an gayyato uwar gida, ita ma ta saye wannan kwalliya a naira 200,000, kuma za a ba da su ƙasa. Gashi nan a halin yanzu.
Allahu akbar.
Ango ne da amarya, wanda wannan ita ce uwar gida, ga kuma Ta mata wannan abu.
Da Allah mu tattafa mana. Wow. To ina Hajiya Sadiya Anti, amarya ta biyu ta tsakiya kenan ta zo.
Don haka ga uwar gida nan tana ga tsaye, ga kuma Kuma gashi nan za a gayyato mace ta biyu, wadda daga wannan amarya uwar gida sai ita, wanda za ta ma sayi kwalliya ta amarya shi wannan Injiniya Yahaya Garba Gusau kuma na Mai Sudan.
Shigo gimbiya. Shigo gimbiya. Ina suke wai?
Kuma insha Allah ko wani lokaci Dan a gabatar da wannan kwalliya da za a yi.
Ina suke? Ina amarya ta biyu? Ina Hajiya Sadiya?
Gashi nan dai ana kirawo Hajiya Sadiya, wadda ita ma ita ce mace ta biyu, wadda ta nan ita ma za ta sayan wannan kwalliya.
Hajiya Sadiya za ta sai kwalliyar kishiyarta. Allahu akbar.
Za ta sayi kwalliya abokiyar zama.
Abokiyar zama anti, to aiki shi an ka samu.
To gashi nan dai an gayyato abokiyar zama kuma, wadda ita ma za ta sayi wannan kwalliya.
Amin wa alaikum salam. Ƙwarai.
Na sayi kwalliyar Alhaji Yahaya da amaryarsa Balkisu akan kuɗi naira 300,000.
A to to to, ku jai kowa zai shi kenan. Aha, kuma wannan kai. Jai na wurin da jai na wurin ke jai na mai to. Da Allah musu snap. Da Allah musu hoto. Dan girman Allah matsa ba ina Hajiya Aisha Katuru.
To gashi nan dai uwar gida nan, sannan kuma ga ɗaya shi nan, sannan kuma ga matar shi ta sannan kuma ga amarya na a dunkule, kuma za a masu hoto don nuna wannan farin ciki.
Ina Hajiya Aisha Katuru. Ina Hajiya Aisha Katuru dan Allah.
Wannan ɗaura wannan kamu muna gabatar da shi ne a nan gidan Sambo, kuma inda za mu gabatar da wannan biki da yake gudana.
To bari in ba babbar ɗiya dama ita ma ta sai kek ɗin mahaifiyarta.
Sannan kuma ga babbar ɗaya shi nan, wadda ita ma za ta sayi wannan kwalliya ta amarya. Shi ya nuna kenan wannan abu babu kishi, kuma ya nuna kenan family.
Ya ango. Na sai kwalliya 2,000.
A zana mun gode. Mun gode baɗiya.
To gashi nan dai ya nuna kenan wannan family a yake, kuma za a samu haɗin kai, kuma za a samu ci gaba.
Don Allah ku ja baya da wurin. Don Allah ne wurin a ja baya. Don Allah a ja baya.
Shi ke nuna kenan duk wanda zai aure to zai ƙara mata Shi ya nuna kenan
Security a ja baya da wurin don Allah. Tare Allah, wurin don Allah a ja baya. Sai an ka don Allah kowa a ja baya.
annashuwa. Idan A nan muke kawo muku wannan kamu a nan gidan Bature Umaru Sambo.
Don Allah ku ba mu haɗin kai yannan mu. Don Allah ku ja baya, don Allah. Duk wanda zai sayi ya ba da sunan shi ya zo ya aza toci.
Kuma kowane lokaci insha Allah yanzu za a ɗauki hoto tsakanin uwar gida da
Ta, oga ka ci gaba da aikinka. Ina
kuma gashi na an gayyato Aisha Katu.
Ina babbayya ga amarya don Allah, Hajiya Aisha Katuru. Ina Hajiya Aisha Katuru? Wai ba ta gidan nan ne?
Don Allah, don Allah.
Dan girma ina ba ta nan to bari mu yi wani abu. Da Allah ɗiyan nan ku ta ku dan ba mu wuri ku hutu. Yawa. Mami ku je ku zauna.
Aga wannan abu shi ke nuna kenan wannan family a yake.
Hello.
Wannan abokiyar zama ba a kiran kishiya, sai dai a ce abokiyar zama.
Wai ina suke?
Kuma duk wanda ya kalli huskokin tun daga uwar gida har mai bi ma uwar gida har amarya, kowa cikin farin ciki yake kuma annashuwa. Kuma wannan amarya Balkisu ita ce mace ta uku a wannan dare da ake gudanar da wannan.
A to ga uwar tafiya nan, matan Mai Sudan, ita ma za ta siyo wannan kwalliyar gimbiya amarya.
An gayyato matar Umaru Sambo, wanda ita ma za ta sayi wannan kwalliya da shi wannan bawan Allah yake gabatarwa. Kuma ga shi nan za ta gabatar da abin da za ta sayi.
Ango, uwa amarya.
Kware ku, kware ku.
Ga Alƙur'ani na kawo mata.
Allahu akbar. Ba ango abu ango ne ce ma. Allahu
Kuma ga naira 50,000. Aha, ba uga uga ga kayan nan ne na madan.
To wannan dai kwalliya an saita kusan naira 700,000 ga kuɗaɗen da muka yi lissafi, kusan naira 700,000 kwalliya kawai tsakanin shi ango,
To muna godiya da Allah jama'a mu gari ku yi bayan Allah ko.
uwar gida, Ango, sannan kuma da sauran mutane.
Dan girma Allah mu shayi da nan.
Security. Alhaji yana complain.
To wanda za ta sai kwalle amarya a wannan lokaci. Gaskiya wallahi wai dan Allah masu dan girma Allah uga
An ku ga ya ga an ta amarya na ta zo.
Ina an ta
Ga an ta amarya nan bayan ka. Security. Dan Allah, please and please, dan Allah kuwa ta baya, dan Allah.
Salamu alaikum. Sunana Walida Hayya. Na siya kwalliyar amarya 2,000.
Aha, yayi ɗaya mai albarka. Hajiya Aisha, zo ki sai kwalliya Hajiya Aisha. Zo mana.
Anka.
Kwalliya amarya da ango Aisha. Ba ta mai.
Anka. Ya kamata in ka biyo ka riƙa ƙwace kana riga mana aiki in ka matsa bayan haji kai ɗaya ban so in tura na wani saboda kai matsa bayan ka dan abun nan. Ta sake.
Ta sai an kwalliya.
A madadin na 'yan gidan Katubu.
Eh.
Sai kwalliyar amarya 100,000.
Eh? To yayi yayi, na gode.
Sa cikin leda, sa ciki.
To me aka yi? Ba na wannan, ba na wannan. Aha. A wannan hello. Da Allah ne da su su ba wani abu yaran su je su
A bisa hankali, ba mu son yara ta yi kuka yawwa.
Aha, ku jaye da nan, ku jaye. Dan girman Allah ku jaye da nan. Oga jaye ba kai ma'aika mai riko ne. A wannan lokaci zai amfani da wannan dama, duk wanda yake in dai mu ya san da cewa spray ne zai yi, to yana iya zuwa yana liƙa ma amarya ga jikin shi kuma yana gani. Ina babban yaron gida Ashiru Yahaya?
Gashi na an ce.
Ina Ashiru Yahaya? To ba shi afiye shi a kowa in
Ban yaron Alhaji.
Jikin
A matsayinmu na yaran gidan Alhaji Yaya, direbobin gidan Alhaji, mun yi kwantar bushin, mun sayi ƙwallon amarya da ango a kan naira 350,000 ga su.
Allahu akbar.
Wallahi wallahi sun canye su akan tebur. A amarya sai ke riƙa ke ma taɓa ki zuwa. A bai ta riƙa wanta.
Aha, Dan Allah ɗaya ku yi baya mana.
Bari ta riƙa. To dan Allah ku jaye, MC zai wani program, dan Allah kowa jaye. Security a wata tiya gas, amma banda ne, banda Alhaji, banda amarya. Mu ku da ake taɓa har MC na ya taɓa. Ke ƙauna, dan Allah ku ja baya da Allah. To Alhaji ya kai wata
Da Allah ɗaya, da Allah ku jira kowa ya jaye. An zo zauna.
Rana kuma gashi kin samu
Kada ku ɗauki ko naira a nan.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana ta cika umarnin Ubangiji.
Ku jira sai na ga cewa tsakanin oga da amarya wani kuɗi wani tara kuɗi. DJ,
Wani kira zaki na irin
ina babba anti? Ina babba anti?
Zauna kuma ita abokiyar zama ce?
Eh to Balki kan abokiyar zama ce, kai ƙaunata ma ce, ƴan uwa ce. To Ubangiji Allah ya ba mu ikon zaunawa, Allah ya ba shi ikon yin adalci tsakanin mu kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi mai biyayya.
To ga anti na ita ma.
To yayi, muna godiya.
Bismillah, ni ce yaya ango, Rabi Garba, na sai an kwalliya amarya 10,000.
Ha anti.
Zaman lahiya, Allah ya sanya alheri.
Anti muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Hello.
Ina za ki gano mana ita da Allah?
A wannan lokaci ina son a taso ɗaya ba ɗaya. Zan ga tsakanin ango da amarya wani kuɗi. Zan ga tsakanin ango da amarya kuɗi. Kuma wasu masoya wani zarata. DJ daga min mana. Daga min DJ. Wace ce ta farko? Super. La ilaha illallah. Social media. Social media.
Mai uban gida na gode, mai uban gida na gode, ya sai kwalliyar matar shi kuma iya. Aha. No, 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 say. Super duka. Kai ango, kai ango, kai ango. Mana Anas, taimaka min mana. Mana Anas. Kai ango. Aha, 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 aha. Sama. Wai wane ne aka yi? Na ce jama'a, duk mai niyyar sayan kwalle amarya, in dai ba cikin ambulance suke ba, zo ya liƙa a gaban amarya a gani ko ka aje mata ga jikinta. Sai ga bismillah ta so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Kabiru Shehu Ambursa, Performance Monitoring and Evaluation, Kaduna Electric Distribution Company, Zamfara Area Office. A matsayina ɗan matsayin jihar Kebbi, bako na wannan gida, masoyin Alhaji Yahaya na Mai Sudan, sarkin yaƙi, sarkin Mai Sudan na Zamfara. Na saya kwalliya amarya da ango da iyalan ango, Hajiya Sadiya da uwar gida da iyalansa, $50,000 ƙasa.
Mai gida na godiya, Allah ya saka da alkhairi. Hello. Aha. Dan girman Allah mai baya, dan girman Allah mai haƙuri mai kuɗa da kamarorin ku. Dan Allah kai baya. To, akwai mawaƙin mu na gaba daga garin Jos, shine zai performance ɗin shi. Dan girman Allah kuma ya jayi.
An ka ga wanga zai sai yake wai zai sai kwalle amarya an sa.
Ahmad. Hello.
Assalamu alaikum.
Hello.
A'udhu billahi minash shaitanir Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, a madadin da ni da abokan wannan Sudan. To shi ne muka ƙara dawowa cikin mu da irin wannan rana ta sayan kuɗin mai gidanmu. A madadina ni senior direban gidan Alhaji Hayana Mai Sudan da sauran direbobin shi sama da mutum 12 masu ci ƙarƙashin shi. Mun sai kwalliya naira 150,000 ga su ƙasa.
Thank you very much. Ahmad. Ina Ahmad?
Ya ba da waƙa shi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da Ihsan TV, inda take kawo muku wannan bikin kamu da yake gudana a nan gidan Bature Umaru Sambo. Kuma mun riga mun faɗa muku cewa insha Allah a wannan rana za mu gabatar da wannan kamu. Kuma yanzu dai ana sayan kwalliyar amarya ne, kuma an sai kwalliyar amarya ne da kusan 850,000.
Ga sunan nan wanda shi ka yi da gaske.
Wanda ya zo yana ba da su cash. Kuma a halin yanzu muke kawo muku wannan kamu a nan gidan Bature Umaru Sambo a nan Locust. Kuma insha Allah a kowane lokaci mutane yan uwa da abokan arziki inda suke gabatar da wannan sayan kwalliya da yake gudana a halin yanzu.
Aha, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina mawaƙin mu na gaba, Ahmad?
Kuma ga shi nan dai irin direbobin shi, ma'aikatan shi da sauransu suna gabatar da irin farin cikin su da sauransu. Kuma ga wani bako na an gayyato, kuma zai yi bayani akan abubuwan.
Na sayi kwalliyar ango da amarya akan naira 10,000.
To alhamdulillah, ga wani yaron ne a nan kuma masoyin shi ya sai kwalliya naira 10,000 ta amarya. Kuma gashi nan dai ana kan gabar da ake gayyato mutane, yan uwa da abokan arziki masu mai fatan alkhairi a halin yanzu, wanda suna gudanar da
Alhaji, ka tashi.
farin ciki. Idan Ku duba irin dubban al'umma da suka halarci wannan kamu wanda ba a ma kai ɗaurin aure ba.
Aha, hello. A amarya ki taso da Allah da ango za a yi closing ceremony, dan Allah kowa ya matsa baya.
Mun san ɗaurin aure sati na abun fiye da haka, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shi.
Za mu rufe saboda akwai abubuwa gaba da shedul ɗin dina za a ci gaba da tsatsarawa.
Muna fata ku kasance tare.
Dan Allah kowa ya tashi wannan amarya ta so tsakiyar fili.
Kuma an sai kwalliya fiye da kusan naira 700,000. Wannan biki dai zan ce a rayuwata ban taɓa ganin irin wannan biki ba, wanda kuma kuɗi cash ne wayanda suke gudana a halin yanzu a nan.
Amarya ta so tsakiyar fili, ango ta so tsakiyar fili.
Idan kuna kallo, wannan ita ce amarya, wannan kuma shine ango. Kuma ga amarya nan ta sha lalle, kuma ta sha ƙunshi, kuma ta duk abin da ake yi.
Aha.
Kuma ga angon ta nan, ita ce amaryar Injiniya Lawal Gusau, Garba Gusau na Mai Sudan kenan, mai kula da sololi na jihar Zamfara.
Ƙanwar ango ta sai kwalliya amarya akan kuɗi ₦150,000 a ƙasa.
Aha, muna godiya ga wannan amarya. A zan wannan dama in kira ango da shi da matar shi domin mai closing ceremony. Amarya taso, ango taso, Allah ya kai mara dina a wannan lokaci za a fafata. Dan Allah a yi haƙuri da Allah. Yawwa, aha, amarya taso. To, gashi nan ga amarya ga ango. Closing ceremony please. Closing ceremony please. Aha, amarya, matsa kusa ga.
To ga ango nan da amarya dai an kira su wanda za a yi closing ceremony, kuma ga suna a halin yanzu nan tsaye wanda
Aha. Wai mai Hausa kan ma ne wai. Closing ceremony kenan. A lokacin da Ubangida na zai tsaye da komai. Kwanciya, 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 kwanciya.
to ga sunan dai za a yi closing ceremony.
Ka muna sai ka ranka daɗe, sai ka muna haƙuri, za mu ɗan tattauna tare da kai mai faɗi. To. To masu kallon mu a halin yanzu dai, insha Allahu ana shirye-shiryen gama wannan dina da take gudana a halin yanzu. Kuma idan ba ku mance ba, mun faɗa muku cewa wannan dina da take gudana shine Injiniya Garba Gusau, kuma shine na Mai Sudan, wanda shine shugaba mai kula da sololi na jihar Zamfara, kuma masoyin kuma Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma idan ba ku mance ba, a kwanakin baya da shine muka zanta game da irin abubuwan da ke faruwa. Yau gashi Allah ya angwance tare da amaryar shi Barkisu. Wannan mata da kuke gani ita ce matar shi ta uku. Akwai amarya, akwai mai bima amarya, sannan kuma akwai kuma ita amarya Barkisu. Ga ta nan ita ma tana saye da wannan gyale, da kuma ga matar shi nan ta biyu. Gashi nan dai ana group picture. Don haka a wannan biki da muke kawo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Besan TV, kuma a gobe ne za a gudanar da dina insha Allah irin wannan lokaci. Sannan ranar Asabar kuma za a ɗaura aure kuma a nuna farin ciki da sauransu. Don haka muna Ok, gobe walima ne, afwan, gobe walima ne za a gudanar insha Allah. Kuma insha Allah za mu kawo muku ita kai tsaye kamar yadda muke kawo muku wannan kamu da ya gudana. Kuma alhamdulillah yan uwa da abokan arziki sun nuna soyayya kuma sun nuna farin cikin su. Gashi nan kuma ana ta gudanar da hotuna da farin ciki da annashuwa tun daga yara ƙanana, manya da abokan arziki. Shine ya nuna wannan mutumin injiniya mutumin mutane ne, kuma mutumin mutane ne, kuma masoyi ne ga kowa.
Da Allah masu hoto a gurguje ku shiga gurin hoto domin za mu wuce da Allah.
Idan kuka duba cewa irin yadda mutane suka taru suka nuna farin cikin su a wannan lokaci, don haka ba ƙaramin abun alfahari ba ne ba, kuma ba ƙaramin annashuwa ba ne ba.
Kuma shi ma yana son ya koma saboda akwai mutanen da ya taɓa da su da kuma yaran shi.
Wannan abu ya nuna cewa akwai sirri, sannan kuma akwai ci gaba. Idan za mu duba cewa yanzu gashi nan dai 'yan matan amarya ne, wanda kwalliya ce, kwalliya kusan naira miliyan 1 aka kwalliya, kuma kuɗi ƙasa da sauransu. To gashi nan dai ana closing ceremony.
Ciao. Wanga fara lemon tashi. Yes. Allah nuna mana gobe ya walima, kuma Allah nuna mana ran Juma'a dina. Kuma Allah nuna mana ran Asabar yana biki.
To a nan muka kawo ƙarshen wannan kamu da ya gudana a halin yanzu. Wani farin ciki za ka nuna muna bisa ga wannan muhimmiyar rana?
Babana ne wanda nake da cikin uwaye na maza, wanda yake da shi cikin uwaye na maza mai babban mu ina murna. Allah ya ba da zaman lahiya. Allah ya ba da zaman lahiya. Allah ya sa a ce
To wani kira za ka yi tsakanin ango da amarya?
ina musu kira su zama haƙuri. Zaman na haƙuri. Allah ya ba su zaman lahiya. Shi da ka kira kai Allah ya ba su zaman lahiya.
To yayi, muna godiya bisa ga wannan lokaci. A yanzu mun tattauna, mun zanta tare da abokan ango da sauransu, kuma a halin yanzu za a koma.
www.music.com.